Labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su sauya tunaninsu a kan ƙasar. A kuma labaran za ku ji cewa 'yan sanda sun rasa rayukansu a jihar Rivers da ke kudancin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare a labaran na yau za ku ji cewa shugaban NATO na son a saka wa China takunkumi kan Rasha. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su sauya tunaninsu akan ƙasar tasu. Manema labarai sun rawaito cewa shugaban da yana magana ne yayin da ya karɓi baƙuncin tawaga daga Majalisar Dokokin ƙasar waɗanda suka kai masa ziyarar barka da sallah. Mr. Tinubu ya ce lokaci yayi da 'yan Najeriya za su sauya hali da tunaninsu ga Najeriya domin ciyar da ƙasar gaba. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar wasu 'yan ƙasar su sauya tunaninsu su kuma zama masu taimakawa wajen warware ƙalubalen da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta, saboda haka akwai buƙatar daina fasa ƙwauri da cin dunduniyar tattalin arziki. A wani labarin kuma, ɗaya daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar na shekarar 2023, wato Peter Obi, ya caccaki gwamnatin Tinubu da Majalisar Wakilai ta ƙasar nan dangane da batun da suka fara yi na sayen ƙarin jirage ga shugaban ƙasa. Mr. Obi ya bayyana al'amarin da abin da ba zai yiwu ba, sannan yana nuna rashin tausayi ga wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki. Peter Obi ya yi suka ne a shafinsa na X, wanda a da aka fi sani da Twitter, a ranar Litinin, inda ya ce a daidai lokacin da sunan ƙasarmu ya ɓaci a jaridun duniya sakamakon halin matsin tattalin arziki da ake fuskanta saboda hauhawar farashi da karyewar darajar naira da baƙin talauci, amma wai gwamnati na tunanin ƙarawa tawagar shugaban ƙasa jirage. Ɗan takarar jam'iyyar ta Labour ya ƙara da cewa a bayyane take cewa jiragen shugaban ƙasa sun kai shekara 12, kuma an saye su ne tun lokacin da 'yan Najeriya na iya biyan kansu buƙatu. A yanzu kuma da ƙasar tamu ke fuskantar manyan matsalolin da suka haɗa da bashi da tilin tarin matsalolin da 'yan ƙasar ke fama da shi. Maimakon ƙara abubuwan jin daɗi, ya kamata mu yi ƙoƙarin yaye musu wahalhalun da suke ciki. Da ƙarshe Mr. Obi ya ce maimakon saye-sayen da ba za su ƙara wa 'yan Najeriya komai ba, dole ne mu mayar da hankali akan ilimi da kiwon lafiya da yaye wa 'yan Najeriya talauci. A wani labarin, rahotanni na cewa wasu jami'an 'yan sanda sun rasa rayukansu a jiya Talata a jihar Rivers da ke kudancin ƙasar nan. Wani abin da ake gani baya rasa nasaba da rikicin da ake yi game da muƙamin shugabannin ƙananan hukumomin jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ƙasar nan a jihar Rivers, Grace Iringe-Koko, ta ce an samu asarar rayuka biyu. Sa'ilin da aka nemi ta yi ƙarin haske kan lamarin, ta ce an ƙaddamar da bincike game da batun kuma nan ba da daɗewa ba za a fitar da cikakken bayani. A yammacin Talata ne gwamnan jihar Siminalayi Fubara ya kira taron majalisar tsaro ta jihar sanadiyar rikicin siyasar jihar da ke ƙara daƙulewa. Abin da ya ƙara ta'azzara lamarin shine umarnin da gwamna Fubara ya baiwa shugabannin sashen gudanarwa na ƙananan hukumomin jihar 23 cewa su karɓi ragamar tafiya da lamuran ƙananan hukumomi bayan ƙarewar wa'adin zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi a ranar Litinin. Sai dai 21 daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi 23 na jihar sun ɗage kai da fata cewa ba za su miƙa ragamar shugabancin ba, lamarin da ya ƙara jefa jihar cikin ruɗanin siyasa. Jim kaɗan bayan sanarwar da gwamnan ya bayar na sauke shugabannin ƙananan hukumomi, an ga jami'an tsaro sun tsare hanyoyin shiga sakatariyar ƙananan hukumomin. Shugabannin ƙananan hukumomin da ke nuna turjiya dai na dogaro ne da matakin wani tsagi na majalisar dokokin jihar ƙarƙashin shugabancin Marty Amaewhule, wanda ya ce an yi wa dokar hana ƙananan hukumomi a jihar gyaran fuska tare da tsawaita wa'adin mulkin su ta wata 8. Sai dai wata babbar kotun jihar ta soke dokar, inda ta ce hakan ya ci karo da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Takaddamar ta sanya komai ya tsaya a jihar tun daga safiyar ranar Talata, inda aka ringa samun artabu a wasu yankunan. Daman dai an kwashe tsawon lokaci ana kai ruwa rana tsakanin gwamna Fubara da wanda ya gada kuma minista a yanzu, wato Nyesom Wike. Kuma rikicin siyasar jihar ya fara bayyana ne a lokacin da majalisar dokokin jihar ta yi yunƙurin tsige gwamna Fubara a watan Oktoba shekarar 2023. Lamarin da ya haifar da rabewar majalisar dokokin jihar zuwa gida biyu, inda 'yan majalisa 27 masu biyayya ga tsohon gwamna Nyesom Wike suke a ƙarƙashin jagorancin Marty Amaewhule, sai kuma sauran 'yan majalisa huɗu masu goyon bayan gwamna Fubara wanda ke ƙarƙashin jagorancin Edison Ehie. Har yanzu Wike na da ƙarfin faɗa a ji a siyasar jihar ta Rivers, wanda ya mulka na tsawon shekara 8. Ɓarkewar rikici tsakanin tsohon gwamnan jihar da magajinsa ba sabon abu ba ne a Najeriya. Da ƙasashen ƙetare, shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce ya kamata a ƙasashen ƙungiyar su fara tunanin ƙaƙabawa China takunkumin karya tattalin arziki saboda taimakon da take baiwa Rasha a yaƙinta da Ukraine.
Shugaban ƙungiyar tsaron ta NATO ya bayyana haka ne a birnin Washington, inda ya zargi China da taimakawa Rasha yaƙin Ukraine ta hanyar ba su bayanai da fasahohin ƙera makamai. Shugaban ƙungiyar tsaron ta NATO ya ba da sanarwar ƙaruwar mambobin ƙungiyar ta NATO da ke da aniyar taimakawa don cimma wata muhimmiyar manufa ta ƙara yawan kuɗaɗen tsaro ga ƙungiyar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su sauya tunani akan ƙasarsu. A kuma labaran kun ji cewa wasu jami'an 'yan sanda sun rasa rayukansu a jihar Rivers. Da ƙasashen ƙetare, a labaran kun ji cewa shugaban NATO na son a saka wa China takunkumi kan Rasha. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na TCR.